Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai na wannan makaranta ta Bahaushiya Online School, inda muke koyar muku da fannoni da dama na ilimin kwamfuta. A yau insha Allahu za mu fara koyar da shahararriyar manhajan nan wadda muke amfani da ita a yau da kullum da ake ce mata Microsoft 365, wanda a da ana kiranta da suna Microsoft Office. Shi Microsoft 365 shi ne na baya-baya wanda kamfanin Microsoft ya fito da shi. Wato a da muna da Office, kamar a ce Office 2010, Office 2007, Vista da dai sauransu. To idan mutum ya buɗe kwamfutarsa, zai je wajen start menu, in yai clicking start menu zai ga abubuwan da Microsoft 365 ya ƙunsa. Waɗannan abubuwan da Microsoft 365 ya ƙunsa su ne suka haɗa da Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, Microsoft OneNote, Microsoft Outlook da ragowar abubuwan da Microsoft ya ƙunsa. To amma tunda Microsoft Word muke so za mu nuna yanda yake, sai mutum kai clicking ɗin Microsoft Word. Idan ka buɗe Microsoft Word, ga yanda window ɗinsa take. Za ka ga an ce good afternoon ko good morning, ya danganta da lokacin da ka buɗe. Idan ka yi rijista da Microsoft, wato ka siye shi da sunanka, za ka ga sunanka a sama. Sannan kuma za ka ga inda aka sa home, new da open. Sannan akwai wani ɓangare da za ka ga an sa blank documents da ragowar nau'o'i irin documents ɗin da kake so ka fara amfani da shi. To amma tunda Microsoft Word muke so mu fara, sai ka je wajen wannan blank documents ɗin, sai kai clicking ɗinsa. Idan ka yi clicking ɗinsa, za ka ga Microsoft ya fito, wato window ɗinsa za ta fito. To da farko dai za ka ga a samansa akwai wani shuɗin layi wanda ya taho daga sama da rubuce-rubuce. To a nan rubutun na farko da aka gani a jikin wannan shuɗin layin, shi kansa shuɗin layin shi ake ce masa title bar. Shi title bar ya ƙunshi sunan documents ɗin da ka bayar. Sannan idan ka yi rijista da Microsoft, za ka ga sunanka da ka sai wannan Microsoft ne. Sannan a ƙasan wannan shuɗin layin akwai wurin da ake ce musu menus bar. Menus bar za ka ga wasu rubutu, sunaye guda kusan 11. Akwai files, akwai home, akwai insert, akwai draw, akwai design, akwai layout, akwai references, akwai mileage, akwai review, akwai view, akwai help. To su waɗannan waɗanda suke ƙasan title bar su ake kiransu da menus bar. Insha Allahu kowanne za mu ɗauka za mu yi bayani a kansu. To kowane menus bar a ƙarƙashinsa akwai abin da ake ce masa tools bar. Yanzu muna home ne, to a ƙarƙashin home akwai tools bar wanda ya ƙunshi kamar clipboard, font, paragraph, style, editing, voice, editor. Duk waɗannan su ake kira da tools bar kuma suna ƙarƙashin home ne. Haka kuma idan muka shiga insert za mu sake ganin wasu tools bar ɗin wanda suka haɗa da page, table, illustrations, add-ins, media, links, comments, header and footer, text, symbol da shauransu. Haka kuma idan muka ɗau draws, yana da drawing tools, convert, insert, reply. Sannan idan muka ɗau design, za mu ga ƙarƙashinsa tools bar ɗin da yake ƙarƙashin design akwai documents, formatting, page background. Sannan akwai layout, shi ma yana da tools bar da suke ƙarƙashinsa kamar irin su page setup, paragraphs, arrange da shauransu. Sannan muka je references, shi ma yana da su table of contents, research, footnotes, citations and bibliography, captions, index, table of authority da shauransu. Haka akwai mailings, akwai review, akwai view, akwai helps. Duk suna da wani abu ko kuma suna da tools bar da yake ƙarƙashinsu. To bayan wannan tools bar ɗin akwai abin da ake cewa text area. Text area shi ne wajen da za ka yi rubutu. To za a ga nan wajen fari, nan wajen da yake fari wanda yake ƙarƙashin wannan tools bar ɗin shi ake kira da text area. Shi text area duk wani rubutun da za ka yi a shi Microsoft Word a cikinsa ake yi. Sai kuma ƙasan shi wannan text area ɗin za a ga wani waje an rubuta page one of one da an sa zero aka sa Word. Shi ake kira da status bar. Shi kuma status bar shi yake nuna wa mutum a pejin da yake ko a wane matsayi rubutunka yake. To waɗannan abubuwan guda huɗu da na faɗa, na farko akwai titles bar, akwai menus bar, akwai tools bar, akwai text area, akwai kuma status bar. To wannan su ne abubuwan da suka ƙunshi shi Microsoft Word, wanda kowanne akwai irin aikin da mutum zai yi da shi ko akwai abin da suke nunawa. To yanzu mun buɗe Microsoft 365, wato Microsoft Word. To da farko dai idan ka buɗe, yana da kyau duk wani aikin da za ka fara yi, kafin ka fara yin sa ka yi saving ɗin shi document ɗin, wato ka adana shi inda In ka rufe shi, ko ka san inda in ka buɗe shi ina a wani waje ka ajiye shi. To da farko in za ka adana wannan shafin da ka buɗe, sabon shafin da ka buɗe na Microsoft Word, da farko za ka je Files menu ka danna. In ka buɗe Files menu, za ka ga wasu abubuwa a ƙarƙashin wannan home ɗin. Akwai new, akwai open, akwai info, akwai save, akwai save as, akwai print, akwai share, akwai export, akwai transform, akwai close. Ƙasansu kuma akwai account, feedback, option da dai sauransu. To saboda haka sai ka je wajen da aka sa save as, sai ka danna shi wannan save as ɗin. Idan ka danna save as, zai kai ka wani waje, za ka ga duk abubuwa ɓangarori na kwamfutarka an fito ma da sunayensu, kamar irin su document, e-library, desktop da sauransu. In ma kana so ka shiga cikin kwamfutarka sosai, akwai inda za ka ga an sa PC. Sannan akwai abin da ake kira OneDrive. Shi OneDrive shi ma wajen ajiye ko adana abubuwa ne, amma shi ana ajiyewa ne a abin da ake cewa cloud computing, wanda na yi mana bayani a darasai da suka wuce. To, yanzu a misali wannan documents ɗin da muka buɗe, muna so za mu ajiye shi ne a desktop. To sai mu nemi ina desktop. Idan an duba za a ga desktop ga shi. Sai kai clicking ɗin desktop, wato ka danna. To in ka danna shi, sai ka je wani waje da aka sa, za ka ga an rubuta more option. To nan wajen more options ɗin, sai shi ma ka danna shi. Idan ka danna shi, za ka ga wani waje wanda aka fara ma wani rubutu, aka sa doc. To a nan ne nan wajen, a shi ne za ka rubuta sunan da ka raɗa wa wannan document ɗin da ka buɗe. Misali, wannan document ɗin, wajen da aka rubuta files name, ina so zan sa masa suna darasi na farko. So darasi na farko, na farkon karatu. Na raɗa wannan documents ɗin darasi na farkon karatu. To sai ka je ƙasansa, akwai wani waje za ka ga an sa save, sai shi ma ka danna shi. To idan ka danna shi, za ka ga wani waje shi ma wanda in sha Allahu za mu yi bayani a kansa, wanda yake nuna cewa in kana so ka buɗe shi a kusa sai ka danna. To in ka danna, to shi ne ka yi saving ɗinsa, wato ka ajiye shi a inda ka faɗa kake so ka ajiye shi a cikin kwamfutarka. Yanzu da za mu duba desktop ɗina, za mu ga shi wannan ga shi na rubuta darasi na farko karatu. Ga shi nan a desktop ɗina, in an kalle shi za a ga ga shi nan darasi na farkon karatu. To wannan shi ne yanda ake adana shi documents da yake ka buɗe shi yake sabo. To sai kuma In ka duba ka ga wajen da ake yin rubutu, za ka fara rubutu, ya za ka yi? To, da farko kamar yadda aka sani, rubutun boko yana farawa ne daga hagu zuwa dama. To za ka ga wani abu yana firfitowa, wani ɗan dogon abu yana blinking, wato yana fitowa yana komawa. To yana nuna ma a nan ne duk abin da ka danna ka tafa shi, to ta nan zai fara fitowa. Yanzu a misali, idan muna so mu rubuta assalamu alaikum. To wannan in an duba na yi mana sallama, na rubuta assalamu alaikum. To abu muhimmi ga wanda yake fara yin rubutu a wannan Word zai kula da shi shi ne, na farko akwai irin girman rubutun da kake so ka yi, akwai nau'in rubutun, sannan akwai wane irin kala kake so rubutun ya fito, kuma a wane ɓangare ne. Waɗannan abubuwan muhimmai ne kafin mutum ya fara yin rubutu. Yanzu a misali, wannan kalmar da na rubuta na ce assalamu alaikum, ga shi daga nan a cikin waɗannan tools bar ɗin a ƙarƙashin font akwai wani waje da zai duba ya gaya ma irin nau'in rubutun da kuma irin girman rubutun. To yanzu a misali wannan da na rubuta, idan ina so in ƙara wa wannan rubutun girma, to na farko akwai abin da ake cewa highlighting, wato shi kansa rubutun sai ka nuna wata alama ka buɗe shi. To akwai hanyoyi da za a yi. Akwai abin da ake cewa shortcut, wato gajeriyar hanyar da za ka yi wani aiki na shi wannan Word ɗin. In ka duba keyboard ɗinka za ka ga control. To in ka danna control A shi ne ka yi highlighting ɗin rubutunka ta hanya mai sauƙi. Sai ka je ƙarƙashin wannan font ɗin akwai waɗannan tools, za ka ga lambobi. In ka ɗora dama za ka ga lambobi suna ƙaruwa. In kamar yadda ake gani, ina ƙara lamba rubutun yana daɗa girma, ina ƙara lamba rubutun yana daɗa girma. A misali ina son rubutuna ya zama 20, to idan na yi clicking ɗin wannan 20 ɗin, to kun ga rubutun ya ƙara girma. Haka kuma har ila yau zan iya canja salon rubutun. Idan ina so in canza salon rubutu, shi ma dai sai ka fara highlighting ko ka fara buɗe ko ka sa alama wadda za ta rufe karatun, wato control A, sai ka je wani waje kusa da wannan inda ake ƙara rubutu girma, sai ka ɗan danna shi, to za ka ga nau'o'i kala-kala na rubutu. Shi ma duk nau'in da ka ɗaga ko duk nau'in da ka sa za ka ga rubutun ya canja. To wannan shi ne yanda ake canja salon ko nau'in rubutu a Word. Yanzu mun canja daga Calibri mun koma Adobe Gothic. Za mu iya komowa, akwai salon rubutu da ake kira Times New Roman. To idan muka yi clicking ɗinsa, shi ma za mu ga salon rubutun Times New Roman ya Canja kalar rubutunmu. Har ila yau duk dai muna wajen tools bar wanda yake ƙarƙashi, akwai font wanda ya haɗa da waɗannan. Har yanzu muna tools bar, a menu ɗinmu home ne, kuma a home ɗinmu mun shigo inda ake cewa font. To a font ɗin na nuna mana yadda za ka daɗa girman rubutu da yanda za ka canja salon rubutu. Haka kuma za ka iya kumbura rubutunka. Yanzu idan an duba za a ga rubutun nan, idan akwai kalmar B za ka gani in wato bold, ka kumbura rubutu. In ka ɗan danna za ka ga kaurin rubutun ya canja. Da rubutun bai kai kaurin haka ba. Haka kuma a kusa da shi akwai, za ka ga an sa I, yana nufin italic, wato rubutun ya ɗan gicciya kenan. Shi ma idan ka danna za ka ga rubutunka ya ɗan karkace. Sannan akwai abin da ake cewa underline, wato in kana so kamar ka rubuta wata kalma a ƙarƙashinta ka yi layi. To a nan shi ma in ka ɗan danna kun ga rubutun layi ya fito. To wannan a ƙarƙashin font kenan. Sannan har ila yau za mu iya canja kalar rubutu. In an ga wannan rubutun an rubuta shi ne da launin baƙi. To idan muka zo nan akwai kaloli kala-kala. Su ma kalolin in ka zaɓi irin launin da kake so rubutunka ya fito, in ka danna su, kun ga da baƙi ne, idan na danna wannan kalar ja, kun ga rubutun nawa ya koma kalar ja. Haka kuma idan na danna kalar shuɗi, rubutun zai iya zama shuɗi. In na danna kalar shuɗi, shi ma rubutun zai iya zama shuɗi. Sannan har ila yau a ƙarƙashin dai wannan font ɗin akwai inda za ka iya canja rubutunka ya zama daga ƙaramin baƙi zuwa babban baƙi. Yanzu rubutun nan an gan shi a babban baƙi yake, akwai wajen da aka sa lower case. Idan na danna kun ga rubutun, wato haruffan sun koma ƙaramin baƙi daga babban baƙi. To wannan abin da yake cikin ɓangaren font kenan da wasu ma abubuwa. To yanzu za mu iya shiga ɓangaren paragraphs. Kamar yadda na faɗa, kowa ya san rubutun boko ana fara shi ne daga hagu zuwa dama. To idan ina so in maida rubutunmu tsakiya, zan fara, akwai inda za ka maida shi tsakiya, akwai inda za ka maida shi ya koma dama. To wannan shi ne abin da yake a ƙarƙashin paragraphs da ragowar abubuwa waɗanda in Allah ya yarda za mu zo za mu yi bayani a kowanne abin da ake cewa menus da tools bar. A shi duk waɗannan abubuwan za mu nuna yanda ake amfani da su. Kuma insha Allahu in ana biye da mu, za a ƙaru kuma za a fahimci yanda wannan Microsoft Word yake. Sabida haka a nan za mu tsaya a wannan darasin namu na farko. Muna da shafi a Facebook da ake kira Bahaushiya International, akwai kuma group ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV a Facebook, sannan kuma akwai channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV Channels wanda take YouTube.